وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله. Yau muna safiya na Talata, 23 ga watan 7, watan Rajab, shekara na 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 13 ga watan 1, shekara na 2025 da shida miladiya. Wannan lokaci ne da muke haɗuwa a wannan majalisi domin gudanar da karatu a cikin littafin Afatul Lisan. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya sanya mana albarka a cikin wannan haɗuwar namu, ya gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, ka ba mu ilimi mai amfani, ka lulluɓe mu da rahamanka, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Yanda muke haɗuwa a waɗannan majalisin, Allah ka haɗa fuskokinmu cikin Aljannatul Firdaus, ikhwanan ala sururin mutaqabilin. To, za mu tashi daga al-mabhasu thani wal 20. Za mu tashi daga al-mabhasu الثاني والعشرون, mabhasi na 22. Malam ya ce: ifsha'u sirri zaujati aw zawj, yaɗa sirrin mata ko miji. Wannan shine gaban da za mu tattauna a kanta. Ifsha'u sirri zaujati, yaɗa sirrin mata, ma'ana miji ya dinga yaɗa sirrin matarsa, aw zawj, ko mata ta rinƙa yaɗa sirrin mijinta, kamar yadda wannan abu a yanzu, subhanallah, abu ne wanda gashi nan ya yaɗu ko yana yawan faruwa. Allah ka sitirta ya rabbal alamin. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Malam ya ce ifsha'u sirri zawjati, yaɗa sirrin mata, aw zawj, ko miji. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam: inna min ashaddi an-nasi 'inda Allahi manzilatan yawm al-qiyamah. Na daga cikin mafi sharrin mutane wurin matsayi a wajen Allah ranar gobe ƙiyama, ar-rajulu yufdi ila mar'atihi, mutumin da zai yi mu'amala da iyalinsa, zai je wa iyalinsa ya yi mu'amala da ita, a samu kusanta, wa tufdi ilaihi, ita ma ta zo wa mijinta, a samu mu'amala na auratayya, thumma yanshuru sirraha, daga nan kuma sai je yana yaɗa sirrinta, daga nan sai je yana yaɗa sirrinta. Ya zo a hadithin Asma ‘yar Yazid, ta kasance a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wurin da kwai mutane haka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la'alla rajulan yaqulu ma yaf'alu bi ahlihi.
Annabi ya ce mai yiwa akan samu cikinku wanda yake faɗin abin da ya yi da iyalinsa. Annabi ya tambaye sahabbai, yiwa ana samun wanda yake faɗin abin da ya yi da iyalinsa? Annabi ya ce wala'alla mar'atan, yiwa akan samu mace tukhbiru ma fa'alat ma'a zawjiha, tana ba da labarin abin da ta yi da mijinta. Sai mutanen da ke gurin suka yi shiru, suka kasa cewa komai. Sai aka samu wata sahabiya ta ce wallahi haka ne. Ta ce i wallahi ya Rasulullah, da kwai masu yin haka. Innahunna la yaqulna, lallai suna faɗi, wa innahum la yaf'alun, ana akan samu masu yin haka. Qala, sai annabi ya ce fala taf'alu, kada ku yi haka. Fa inna ma dhalika mislu shaitan. Annabi ya ce misalin haka kamar misalin shedan ne. Laqiya shaytanatan fi tariq, wanda ya haɗu da shedaniya akan hanya, fa ghashiyaha, ya afka mata, wan nasu yanzurun, mutane suna kallo. La hawla wala quwwata illa billah. Wa kalli yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta abu. Mutumin da yake zuwa yana yaɗa sirrin matarsa, ko matar da take zuwa tana yaɗa sirrin mijinta. Annabi ya ce misalin wannan kamar misalin shedan ne ya haɗu da shedaniya akan hanya, ya auka mata, mutane suna kallo. To lallai ya kamata al'umma kullum su ƙara duba hali da yanayi da ake ciki. Abubuwa sun munana matuƙa, kunya ta yi ƙaranci, an yi gwanjanta. Wani lokaci ma ka iya cewa wasu in suna yin abu sai ka ce to sun rasa hankali ne ko yaya. Kaga mutum ya zo yana tattaunawa da abokanansa akan iyalinsa, yana faɗin abubuwa waɗanda la haula wala quwwata illa billah, masu girma, da abokanansa ana ƙyalƙyacewa ana dariya. Ko kuma ku ga mace da ƙawayenta a zauna a ita shewa ana ban dariya tana siffanta mijinta da sauransu. Wanda ya fi wannan takaici da damuwa shine masu amfani da wannan midiyan. Mace ta fito saboda sun ɓata da mijinta ko sun samu wani saɓani, ta fito ta faɗi maganganu masu girma, ko miji ya fito ya ci mutuncin matarsa. Wallahi la hawla wala quwwata illa billah. Ina hankulan wasu mu yake? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin mai yin haka kan misalin shedan ne haɗu da shedani akan hanya ya auka mata, mutane na kallo. A riwayan Abi Dawud daga Abi Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hal minkumur rajulu idza ata ahlahu, shin a cikin ku da kai mutumin da idan ya je wa iyalansa fa aghlaqa alaihi babuhu, ya kulle kofansa, wa alqa alaihi sitrahu, ya saki labule da mayafi, wastatara bi sitrillah, ya sitirtu da sitiran Allah. Dan adam na da hankali, Allah ya sitirta mutum, Allah ya karrama dan adam. Addinin mu addini mai tsada mai kyawu. Ba za ka je ka samu mace kawai ba, sai an bi matakai, an je gurin iyalai, an nemi aure, an baka, an ɗaura, ka biya sadaki, ka samu wuri, Annabi ya ce, shin a cikin ku da kai wanda idan ya je wa iyalinsa ya kulle ƙofa, ya sitirta da sitiran Allah, daga nan kuma sai ya zo yana ba da labari? Thumma yajlisu ba'da dhalik, daga nan ya zauna bayan haka, fa yaqulu fa'altu kaza wa kaza, la hawla wala quwwata illa billah. Yanzu yana cewa yayi kaza yayi kaza. Fasakatu, sai sahabbai suka yi shiru. Daga nan aka samu wanda ya ce lalle ya rasu da kai masu yin haka. Fa aqbala ala an-nisa fa qala hal min kunna man tuhaddithu fasakatna. Fajathat fatatun ala ihda rukbatayha وتطاولت لرسول الله ليراها ويسمع كلامها، فقالت يا رسول الله إنهم ليتحدثون وإنهن ليتحدثنه. فقال النبي شيء هل تدرون ما مثل ذلك؟ Shin kun san meye misalin haka? Innama mathalu dhalika mathalu shaytanatin laqiya shaytanatin fi sikka. Annabi ce misalin haka misalin shaiɗan ne ya haɗu da shaiɗaniya akan hanya. Faqada minha hajata, ya biya buƙatan shi daga gare ta. Wannasu yanzurun, mutane suna kallo. Haka lallai wannan daga cikin manyan laifuka, kuma yana daga cikin illolin harshe, sannan yana daga cikin abubuwan da da yawa wasu ke yi ba tare da sun sani ba. Da kwai masu yin haka da yawa cikin maza, da kwai masu yin haka da yawa cikin mata. A zauna a yi ta maganganu, a kori yara, a ce ba su kai su ji maganan ba. Wata macen saboda wannan ta ɗiba ƙawayenta ta kai su can cikin ɗakinta inda bai kamata wani ya shiga ba, saboda ta sakankance baya nan ko ya yi tafiya. A zauna a yi ta shiwa ana wannan. To wannan ko shakka babu kuskure ne babba, kuma laifi ne mai girma, kamar yadda muka ji a hadisi. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min asharri nasi inda Allahi manzilatan yawm al-qiyamah. Lalle yana daga cikin mafi sharrin matsayi ko mafi sharrin mutane wurin matsayi a wajen Allah ranar gobe kiyama, ar-rajulu yufdi ila mar'atihi, mutumin da zai je wa matarsa, ana ya je mata ya kusance ta, su samu mu'amala tsakani, wa tufdi ilaihi, ita ma ta zo wa mijinta, ko a samu haɗuwa da cakuɗuwa da mu'amala. Thumma yanshuru sirraha, daga nan sai ya je yana yaɗa sirrinta. Ga hamish a ƙasa, malam ya ce yufdi ila mar'ati ay yasilu ilaiha, ya isa zuwa gare ta bil mubashara, ta hanyar mubashara da kuma kusanta, kamar yadda malam ya ce unzur sharh an-Nawawi. Haka dai wannan babban laifi ne. Zan ƙara maimaita mana hadisin sau uku don mu riƙe. المبحث الثاني والعشرون، مبحثين 22، إفشاء سر الزوجة، yaɗa sirrin mata, ma'ana miji kenan ya yaɗa sirrin matarsa, aw zawj, ko kuma mata ta yaɗa sirrin mijinta, duka kowanne haramun. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min asharri nasi inda Allah manzilatan yawm al-qiyamah. Lalle yana daga cikin mafi sharrin mutane wurin matsayi a wajen Allah ranar gobe kiyama, ana daga cikin wanda suka fi dukkanin mutane sharrin matsayi, mummunan matsayi a wurin Allah ranar gobe kiyama, ar-rajulu yufdi ila imra'atihi, mutumin da zai je wa matarsa, ya je mata ta hanyar mu'amala da kusanta na shari'a, wa tufdi ilaihi, ita ma ta zo masa, a samu haɗuwa, thumma yanshuru sirraha, Daga nan sai je yana yaɗa sirrinta. Daga nan sai je yana yaɗa sirrinta. Wasu daga cikin mutane masu ƙarancin hange da tunani sukan ɗauka idan aka samu saɓani, komi mutum zai iya faɗi. To, wannan daga cikin manyan kuskure da wasu suke. Sukan ɗauka idan aka samu saɓani, kamar yanzu misali tsakanin miji da mata, ana ganin idan aka samu saɓani, to wurin mai da zance, wurin yin magana, wurin ƙoƙarin ya ga shi ne ya yi galaba, to zai iya faɗin komai, kuma ko a gaban wane ne. La haula wala quwwata illa. Hakan nan ita ma za ta iya yaga rigan kunya da rigan mutunci da aka san mace da shi, ado, adanta da kwalliyanta, ta faɗi komai da komai. To wannan duka kuskure, kuskure ne. Ba a so mutane su mance da falalan da ke tsakaninsu. Kada mutane su mance da falalan da ke tsakaninsu. Ya kamata mace ta riƙe wa wanda suka taɓa zama tare, ko da tsohon mijinta ne, ko da ba su tare, ta riƙe mai amanoninsa, ta tsare mai amanoninsa. Saɓani an samu, rabuwa an yi, amma na me kuma ta je tana ɓata shi? In ta zauna haka ka ji maganganu kala-kala. Haka shi ma ya tsare mata amananta. Yanzu baka tare da ita, baka tare da ita, sai ka kama bakinka ka yi shiru. Kada ka je kai ta faɗin magana, kai ta wannan da sauransu. Annabi sallallahu alaihi ya ce, inna min asharrin nasi inda Allahi manzilatan yawmal qiyamah. Lalle yana daga cikin mafi sharrin mutane wurin matsayi a wajen Allah ranan gobe kiyama, ar-rajulu yufdi ila imra'atihi, mutumin da zai je wa matarsa ya kusance ta, a samu mu'amala, wa tufdi ilaihi, ita ma ta je wa mijinta, a samu mu'amala da kusanta, a samu haɗuwa da cakuduwa, thumma yanshiru sirraha, daga nan sai ya je yana yaɗa sirrinta. Mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamanta haka da misalin shedan ne ya haɗu da me? Shedaniya akan hanya. La ilaha illallah. Duk masu yin haka, misalin haka, misalin shedan ne ya haɗu da shedaniya akan hanya, daga nan ya afka mata, daga mutane na kallo. To shine misalin wanda zai je wa iyalinsa ya koma yana faɗi, yana surutu da sauransu. Da haka za mu gane hatsarin wannan laifin da kuma haramcinsa ga dukkanin ɓangarori, sawa'un ga maza ko kuma ga mata. Malam ya ce, wa hadha a'zamu khiyanatun lil amana. Wannan mafi girman cin amana ne, ko khiyana ga amana. Mafi girman cin amana ne yin haka. Mace ta yaɗa sirrin mijinta ko miji ya yaɗa sirrin matarsa. المبحث الثالث والعشرون، مبحثنا 23، من حلف على ملة غير الإسلام. Duk wanda ya rantse akan wani addini wanda ba musulunci ba. Akan samu wasu daga cikin matasa da suke rataye faruwan wani abu da wani addini. Sai ga matashi ya ce idan a gurin ƙwallo wannan, sai ce idan gari kaza ko kulob kaza suka ci wannan kaza, to ya fita daga musulunci. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ko shi ba yahude, ko shi ba nasare. Wani ma sai kira maka shi tsinuwa, ya ce Allah ya tsine masa. To da kwai masu irin wannan halin cikin matasa da mutane da sauransu. Mutum ya ce in kaza da kaza ya faru, to ya zama ba yahude, ko ya zama ba nasare, ko ya zama ba majusi, ko ya fita daga musulunci, saboda bai san darajan addininsa ba, bai san kiman addininsa ba. Akan samu su daga cikin mata, in abu ya faru ta ce in kaza ne Allah ya tsine mata. Shi wannan yana da yawa, Allah ya tsine mata, wai tana so ta bayyana ita mai gaskiya ce.
In kaza ne, ta ce Allah ya babbaka ta da wuta. Dan Allah, ana samu ko ba a samu? Ana samu da yawa. Sai ta ce in har abu kaza kaza ne, Allah ya babbaka ta a wutar, sai ta kira sunan wutar ma wutar jahannam. Ta irin wannan rashin hankali da kuma rashin sanin girman Allah, da kuma mutum bai san hatsarin abin da yake kira ma kansa ba, bai san hatsarin abin ba. Da mutum ya san hatsarin abin, wallahi ba yanda za a iya faɗi. To balantana kawai wani abu ya faru tsakaninka da wani ko tsakaninki da wata ko wani abu, ka zo kana kira ma kanka irin waɗannan abubuwa. Shine man halafa ala millatin ghairi islam, duk wanda ya rantse akan wani addini wanda ba musulunci ba. An Thabit ibn Dhahhak an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga Thabit dan Dhahhak daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man halafa ala millatin ghairi islam, duk wanda ya rantse akan wani addini wanda ba musulunci ba, kaziban, yana mai ƙarya da gangan, kamar yadda ya zo a wani hadisi, fa huwa kama qal, to kamar yadda ya faɗi. Annabi ya ce, walaysa ala ibni adama nadhrun fi ma la yamlik, babu alwashi akan ɗan adam a cin abin da bai mallaka ba. Wa man qatala nafsahu bi shay'in, annabi ya ce duk wanda ya kashe ransa da wani abu, uzziba bihi fi nari jahannam, za a yi ta masa azaba da wannan abun a wutar jahannama. Wa man la'ana mu'minan fa huwa ka qatlihi, annabi ya ce duk wanda ya la'anci mumini ya tsine masa, to kaman kashe shi ne. Wa man qadhafa mu'minan bi kufur, duk wanda ya jefi mumini da kafirci, fa huwa ka qatlihi, shi ma kaman kashe shi ne. To mu kalli wannan hadisin daga Thabit dan Dhahhak daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man halafa ala millatin ghairi islam, Annabi ya ce duk wanda ya rantsuwa akan wani addini wanda ba musulunci ba, duk wanda ya rantsuwa akan wani addini wanda ba musulunci ba, kamar ya ce in ya aikata kaza to ya zamo ba Yahudi, ko ya zamo ba Nasari, ko ya zamo ba Majusi, ko ya ce in kaza da kaza ya faru to shi misali la'ananne ne ko tsinanne ne, ko ya fita daga musulunci, ko irin da abubuwan da ke faruwa a bakunan wasu daga cikin mutane. Wanda babban abin da ke jawo irin wannan shine jahilci. Ko jahilci da dukkanin nau'o'insa yakan jawo mutum ya rinƙa faɗin irin wa'innan magana. Domin in mutum yana karatu ya san girman Allah, ya san hatsarin kafirci, kuma ya san illolin harshe, ko bayan da za a iya faɗin irin wannan magana. Bayan da za a iya faɗin irin wannan magana. Allah, sunan Allah yana da girma. Ba a kiran sunan Allah sai akan da gaske, kuma sai akan gaskiya. Sai akan gaskiya. Sannan rantsuwa ba a yin ta sai da Allah shi kaɗai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai rantse to ya rantse da Allah ko ya shiru. Ya rantse da Allah ko ya shiru. Annabi ya ce kada ku rantse da iyayenku. Duk wanda zai rantse ya rantse da Allah. Annabi ya ce duk wanda ya rantse da wani Allah ya kafirta ko ya yi shirka. Yanzu ka kalli bakunan mutane, irin yadda ake rantsuwa da wani Allah, irin yadda ake jayayya da wasu, ake rigima da su fa da faɗa akan da Allah kaɗai za a rantse. Su suna jayayya, suna ganin ina kamar an zo musu da baƙon abu. Ya zai a ce da Allah kaɗai za a rantse? Su shiga ta can su fita ta nan. To ko shakka babu, na'am.
Kuma irin abin da ainihin Larabawa ke da zamanin manzon
La hawla, ƙwarai da gaske, sallallahu alaihi wasallam.
suka fahimci ainihin tsantsan la ilaha illallah ɗin, suka ce ba za su.
Tabbas, tabbas, wannan shine. Jazakallahu fil janna.
Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Ta haka la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Idan mutum yana kallon halin wasu da yawa daga cikin mutane, abun zai ba shi mamaki kuma dole ya sakankance. To an shigo ko an fara shigowa zamani da Annabi ya magana akan shi, zamani na baƙunta. Annabi dama ya ce addini ya fara yana baƙo, kuma wata rana zai dawo yana wannan baƙon. Al'umma masu riƙo da gaskiya, masu tabbaka addini ta fuska tabbatacciya, za su zamo baƙi, za su zamo kaɗan, za a rinƙa mamakinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man halafa ala millatin ghairi islam, duk wanda ya rantse akan wani addini wanda ba musulunci ba, kaziban, yana mai ƙarya, fa huwa kama qal, to kamar yadda ya faɗi. In kaza ya faru ya zama bai Yahudi, shikenan. Abun mamaki yanzu wani sai ya rataye addinin shi fa akan ƙwallon ƙafa, akan musun siyasa. Wallahi abubuwan da wasu daga cikin mutane, abin da kai bin mamaki, ka rasa to wai me ke damun mutane. Mutum ya rataye addininsa akan siyasa. Mu kalli wannan siyasan fa. Mutum ya rataye addininsa akan musu da gaddama na ƙwallon ƙafa. Mutum ya kira ma kanshi tsinuwa, ya kira ma kanshi fushin Allah da wuta da jahannama da balbalin bala'i, haka zai ce kawai kan ƙaramin abu da bai taka kara ya karya.
Kwashi dukiya ya miƙa ma ƙwallon ƙafa.
La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Shine man halafa ala millatin ghairi islam, duk wanda ya rantse akan wani addini wanda ba musulunci ba, kaziban, yana mai ƙarya, fa huwa kama qal, to kamar yadda ya faɗi. Walaysa ala ibni adama nadhrun fi ma la yamlik, babu alwashi akan ɗan adam a cin abin da bai mallaka ba. Ana kamar mutum ya ce in na warke daga ciwo na, to zan yi sadaka da gida kaza, wanda gidan kuma ba nashi ba ne, bai mallake gidan ba, ko zan ba da mota kaza, ko zan ba da kuɗi, kuma bai da shi, ba nashi ba ne. A nan gurin wannan alwashin bai kullu ba, wannan alwashin bai kullu ba. Duk wanda ya kulla alwashi akan abin da bai mallaka ba, ya ga wani bawa ya ce to yayi alwashin ‘yanta shi, ya ga wani gida ya ce to yayi alwashin ba da sadakan gidan nan, ya ga wata mota ya ce to yayi alwashin zai kuma bai da komai, to wannan alwashin bai kullu ba. Kuma da yawan malamai suna ganin shi wannan alwashin alwashi ne na shirme da shiririta, tunda baka mallaka ba, bai kullu ba, kuma babu komi a kansa, babu komi a kansa. Kamar yi mutum ya alwashi na saɓan Allah, ko mutumin da ya alwashi na saɓan Allah, to mutum bai zai zartar da wannan alwashin ba, amma da kwai kafara a kan shi a wurin mafi yawan malamai. Kuma hadisi ya yi nuni akan haka ƙarara. Sai mutumin da ya alwashi kan saɓan Allah, kamar ya yi alwashin sai ya yi zina, ko sai ya yi sata, ko ya yi alwashin zina, ko alwashin sata, ko alwashin kisa. Akwai wanda zai yi alwashi shi to sai ya kashe wani, ya yi alwashi sai ya kashe wani, ko sai ya kashe wacce, ko ya yi alwashi idan har wane ya ci zaɓe ko kaza, to zai yi aikata aikin zunubi kaza, zai sha kwalban giya adadi kaza saboda murna da jin daɗi. Ko irin matan da aka ce da wani shugaba ya samu mulki wai sun ba da kansu kyauta, sun ba da kansu kyauta, irin mata masu zaman kansu. Sun ce to ta ba da kanta kyauta na sati ɗaya. To wannan yana nuni akan subhanallah, sai dai la haula wala quwwata illa billah. Al'umma na da buƙatan a ta karantar da su, a ta musu wa'azi.
Bayyana musu addini da hukuncin Allah da manzansa. Wasu har yanzu addini bai kai musu ba, har yanzu suna rayuwa ne rayuwa mai ban takaici. Har yanzu addini bai kai mata ba, ruwanta da wani abu na addini, ba ta da alaƙa da shi. Tana da TV, amma fa ba na kallon wa'azi ba ne, ba na jin wa'azi. Duk wa'azin da ake, ita ba ta hankalinta bai taɓa kaiwa ma zuwa ba za ta ji wa'azin. To muna da buƙata mu tashi mu ta da'awa, mu ta wa'azi. Kowa ta ɗauka a kafaɗanta isar da wannan addini. Ya kamata in tambaye kaina, ki tambaye kanki, me kika yi wa addini? A matsayinki na musulma, a matsayinki na mai neman ilimi, a matsayinki na wanda Allah ya zaɓe ki cikin masu halartan karatu, to wane shiri kike yi na ganin kin ceto ƴan uwanki? Abin zagi kaɗai bai zai yi ba, cin mutunci kaɗai bai zai yi ba, tsangwama da wannan kaɗai bai zai yi ba. Dole bazama ne za mu yi ta wa'azi. Ko? Kullum muna ƙara yawa. Wa'incan na ja, mu ma muna ja. Suna ja, muna ja. Mu yi wa'azi a gidanki, a ɗakinki, a anguwanka, a kasuwanka, a ofis ɗinka, a wurin aikinka, a ko'ina ka zama mai wa'azi. Kada ka ji kunya. Idan wanda yake ɗauke da kwata da kayan wari da ɗoyi bai zai ji kunyan buɗewa ba, to kai da ke ɗauke da turare da kayan ƙamshi, da za ka ji kunyan buɗewa? Galiban in kaga fasiki ko kaga mai laifi, to ya rasa mai kiran shi. Alfasiqu dallatu da'iya aw kama yaqulun. Muna da buƙatan wa'azi, nasiha. Yanzu duk yanda ake gana ana wa'azin nan ko ilimi ya yaɗu cikin gari, wallahi har yanzu da saura. Da kai mutanen da zaka ga suna musulmai ne, haifaffun musulunci ne, suna rayuwa gurin musulmai, amma Fatiha mutum bai iya karanta. Alwala wannan mutum bai iya. Alwala wannan mutum bai iya wankan janaba ba, bata san wankan tsarki ba, kuma haka take rayuwa. Ta shigo cikin mutane, ta fita cikin mutane, a je taron suna, a je taron biki, amma ta rasa wacce za ta gaya mata magana mai shiga zuciya, mai shiga rai, wanda zai yi tasiri a ranta ta koma neman ilimi. Ta rasa. Bukukuwan mu haka yana nuni akan har yanzu karatu bai ishe mu ba. Da za a yi biki zaka ga har yanzu abubuwan da saura. Wanda ka ɗauka ya gane ma sai ka ga ashe bai gane ba. Ashe bai gane. Haka dai ana da buƙatan nasiha, wa'azi, tsantsa tsakani da Allah.
Musamman mata su ne ma abin ya fi tasiri.
La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Allahumma ajirna fi musibatina khaira wa akhlif lana khairan minha. Da haka babu alwashi akan ɗan adam cikin abin da bai mallaka ba. Cikin abin da bai mallaka ba. Mutum da ya alwashi kan abin da bai mallaka ba, ta wannan alwashin bai kullu ba. A gurin mafi yawan malamai ba kaffara a kan shi. Amma mutumin da ya alwashi na saɓan Allah, to bai zai zartar da wannan alwashin ba, amma zai yi kaffara, kaffarar rantsuwa. Zai yi kaffara, kaffarar rantsuwa. Mutumin da ya alwashi akan abin da ya mallaka, kuma wannan alwashin ba na saɓan Allah ba, to wajibi ne cika wannan alwashin. In ya kasa cikawa, zai yi kaffara irin kaffarar rantsuwa. Zai yi kaffara irin kaffarar rantsuwa a wurin mafi yawan malamai. Kaffarar rantsuwa ita ce ciyar da mutum 10, ko tufatar da mutum 10, ko ‘yanta bawa ko baiwa. In mutum bai zai iya duka ba, to sai ya Yi azumi guda uku a jejjere ko a rarrabe. Wannan ita ce kafarar rantsuwa. Ciyar da mutum 10, ka samu mutum 10 ka ciyar da su, su ci su ƙoshi. Ko ka tufatar da mutum 10, kai musu kaya da zai sitirta su, wanda zai ishe su su yi sallah. Ko kuma ka ‘yanta wuyan bawa ko baiwa. Wannan zaɓi ne. Ko ciyarwa ko tufatarwa ko ‘yanta wuyan bawa ko baiwa. To idan duka ba za ka iya wannan ba, to sai ka dawo azumi. Azumin nan sai ka yi azumi guda uku a jejjere ko a rarrabe da niyyan kafara. Wannan shine hukuncin wanda ya kasa cika rantsuwansa, da ko mutumin da ya alwashi akan abin da ba saɓan Allah ba, kuma a cikin abin da ya mallaka ya kasa cikawa. Ya kasa cika, to sai ya kafara, kafarar rantsuwa. Kafarar rantsuwa. Kafarar rantsuwa. Kamar misali mutum ne ya ce in ya warke zai yi sadaka da miliyan 1, kuma yana da miliyan 1 zai iya yi, amma sai kasa cika wannan abin da ya. To shi yasa ba a san irin wannan alwashin. Mutum ya ce ya yi alwashi zai yi azumin wata ɗaya, ko zai yi azumi 10, ko zai yi azumi 20, ko ya yi alwashin zai je umara wannan shekara, kuma gashi zai iya zuwan amma wasu abubuwa suka hana shi, to sai yi kaffara. Ya kaffaran take? Ita ce kaffarar rantsuwa. Ya ciyar da miskinai 10, ko ya tufatar da su, ko ya yi ‘yanta wuyan bawa ko baiwa. In bai zai iya waɗannan ba, sai ya yi azumi guda uku a jejjere ko a rarrabe. Don haka abin da wasu ke yanzu, mutum da zaran kafara ta hau kanshi ta rantsuwa ko ta alwashi, sai ce azumi ya hau kanshi. Wannan kuskure. Mutum ya ce azumi ya hau kaina. Da zaran kafa sai ce azumi. Sai mu ce a kafin azumi da kwai abin da ake neman ka da shi. Duk wanda yake da kuɗi ko yake da 20,000 ko makamancin haka, ko 5,000 ko 10, in kafara ya hau kan shi, sai mu ce ka je ka dafa abinci. 5,000 ai zai iya isa mutum 10 ko? Ko bai zai isa ba? Zai isa. 10,000 za a iya dafa abinci ya ishe su. Ko 7,000 haka ko 8.
Amma ba lallai sai an sa nama ba.
Ba lallai sai an sa nama ba. In dai kana da shi in ka sa nama ai ka kyautata. In dai kana da shi ka sa nama ka kyautata, kuma Allah yana son masu kyautatawa. Walaysa ala ibni adama nadhrun fi ma la yamlik, babu alwashi ga dan adam a abin da bai mallaka ba. Wa man qatala nafsahu bi shay'in uzziba bihi fi nari jahannam. Duk wanda ya kashe kansa da wani abu, to za a yi masa azaba da wannan abin a wutar jahannama. Wannan ne akan hatsarin mutum ya kashe kanshi da kanshi. Akwai wanda suke kashe kansu in rayuwa ta yi musu ƙunci, ƙofofi suka kulle musu, damuwoyi suka yi musu yawa, sai su kashe kansu. Asali wannan abin ana samun shi ne ga mulhidai, wanda ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da lahira ba ko ƙiyama, cikin turawa da sauransu. Mutum in rayuwa ta yi masa ƙunci, bashi ya yi masa yawa, damuwoyi suka yi masa yawa da sauransu, mutum kawai sai dai a zo a ga ya kashe kansa. Mutum sai dai a ga ya rataye kansa, ya harba kansa, ya sha ƙwaya, ya sha ƙwaya, ya ko guba, ya kashe kansa. To wannan shine asali abin da a dai waɗannan daga baya-baya abin da aka sani wanda yake jawo mutum ya kashe kansa. Kamar yanzu abin mamaki, akwai wasu daga cikin musulmai da suke kashe kansu. Kaga musulmi ya kashe kanshi kan wasu abubuwa na duniya, da kanshi ya kashe kanshi, da kanshi ya kashe kanshi. Imma saboda tasirin kayan ƙwayoyi da hauka na giya da sauransu.
Wa imma saboda wani damuwa na duniya, wa imma saboda soyayya ko wani abu, haka mace ta kashe kanta ita ma. Wa imma kishi da yake sa mata su kashe kansu. Mace ta kashe kanta saboda kishiya, ko ta kashe kanta ta kashe mijin ta kashe kishiya. To wannan da kwai raunin hankali, da kwai rashin tunani sosai, da kwai nau'i na junun. Annabi sallallahu ya ce wa man qatala nafsahu bi shay'in, duk wanda ya kashe kanshi da wani abu, uzziba bihi fi nari jahannam, za a yi masa azaba da shi a wutar jahannam. Za a yi ta yi masa azaba, za a yi ta yi masa azaba da wani abu a jahannam. Wa man la'ana mu'minan fa huwa ka qatlihi, duk wanda ya la'anci mumini to kaman ya kashe shi ne. Wannan mana hatsarin la'anta, yana nuna mana hatsarin la'anta. Mutum ya la'anci mumini, mumini ba a san shi da yawan tsinuwa ba, da yawan la'anta. Duk wanda ya la'anci wani, ya la'anci mumini, to kaman ya kashe shi ne. Domin ka la'anci mutum, ka kore shi daga rahamar Allah, ka tsine masa, ka roƙi Allah ya nesantar da shi daga rahamar Allah. Kaman ka kashe shi ne kisa ta fuskan addini da kisa ta hanyar hana masa rayuwa na jin daɗi na har abada. Idan ka kore shi daga rahamar Allah, ka kore shi daga aljanna. To yayi kama da wanda ya ɗau abu ya kashe mutum, ya kashe shi, shi kuma ya raba shi da addininsa, da duniyansa. Kashe mutum raba shi ne da duniya, tsine mutum kuma raba shi ne da lahira. To kun ga sun yi kama. In ka tsine mutum kaman ka roƙi kada Allah ya sa shi a aljanna, ka kore shi daga rahamar Allah. To da akwai hatsari sosai ka kalli dan uwanka mumini ka tsine masa. Annabi ya ce wa man la'ana mu'minan fa huwa ka qatli, duk wanda ya la'anci mumini kaman ya kashe shi ne. Wa man qadhafa mu'minan, duk wanda ya ma mumini qadhafi bi kufur, da kafirci, ya jefe shi da kafirci, fa huwa ka qatlihi, shi ma kaman ya kashe shi ne. Haka dai za mu gane hatsarin la'antar mumini da kuma hatsarin jifan mumini da kafirci. Dukkanin wa'annan daidai suke da kaman ka kashe shi. Allah ka datar da mu, Allah ka taimake mu, ka yafe mana, ka tsare mana imanin mu ya rabbal alamin. To za mu dakata nan insha Allah. Za mu tashi a Bulughul Maram. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Karon Allah, wajen nukɗa da kai maganar sirrin yaɗa sirrin miji da mata ɗin nan.
Na'am. Na'am.
Wato akwai malamin mu, Allah ya gafarta masa.
Amin ya rab. Amin ya rab.
Wannan shi yayi wannan alƙalancin ma. Wato irin wannan ya faru da aikace.
La hawla wala quwwata illa billah.
A gida ne, gidan haya, irin wannan surutun na mata. Ita wannan tana irin mijinta irin mai ƙoƙari ne. Tana gaya ma wannan, ita kuma wannan aka samu akasi, ita kuma mabuƙaciya ce, mijinta bai mata yadda take so. Jin wannan malam ta dinga bibiyar mijin wannan matar.
La hawla wala quwwata illa billah.
A taƙaice dai sai da kai ma ya saki Eh, ya auri wacce.
Wacce? La hawla wala quwwata illa
Sai dai sai a hakan da auren aka dinga lalata.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ina gaya ma. To su daga baya ma za su ma da sauƙi sauƙi, su sun yi aure ma daga baya.
To da kwai bayanin da malam yake yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ce ƙarƙashin hadisin da muka karanta na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na daga cikin mafi sharrin mutane wurin matsayi a wajen Allah mutumin da zai je wa matarsa ya kusance ta, a samu mu'amala, ita ma ta kusance shi, a samu haɗuwa, daga nan sai je yana yaɗa sirrinta. To ya ce da kwai gida ne haka, gidan haya, aka samu wata ta zo tana faɗin irin wannan namijinta kaza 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 kaza. Ƙarshe dai hakan sai da ya jawo, subhanallah, shaiɗan ya shiga tsakanin mijinta da Matar kusa da ɗakinta. Kuma ƙarƙashin irin wayannan maganganun, kuma wannan ya fi komi sauƙin faruwa. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, Annabi ya bayyana hatsarin abin, Annabi ya ce misalin wannan kawai misalin shaiɗan ne, ya haɗu da shaiɗaniya akan hanya. La hawla wala quwwata illa billah. Ya auka mata, mutane na kallo. Laifi ne babba, kuma ya yawaituwan shi yayin da mutane suke sako-sako da shi. Subhanallah, yana daga cikin hatsarin harshe. Yana daga cikin hatsarin harshe. Ina kunya da aka san musulmi da shi, musulma da ita, ina hankali? La hawla wala quwwata. Makiyan mu kullum suna nema su raba mu da kunya da addini. Suna nema barna ya yaɗu. Barna ya yaɗu. A koma rayuwa wanda ya yi kama da rayuwan baha'im, dabbobi, ba wani tsari ko doka ta kamar ma da ake tafiya a kanta. Al'umma su zamo 'yan sha'awa kawai, masu burin su kawai shine su biya ma kansu bukatansu. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Za mu duba Bulughul Maram, barakallahu fikum. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da darasin mu a cikin Bulughul Maram na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, Allah ya yi masa rahma. Za mu tashi daga hadithin Aisha radiyallahu anha. Malam ya ce wa an Aisha ta radiyallahu anha qalat, daga Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadhkurullaha ala kulli ahyanihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ambatan Allah a cikin dukkanin yanayinsa. Aisha radiyallahu anha ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadhkurullaha ala kulli ahyanihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambatan Allah a cikin dukkanin yanayinsa. Ahyan jam'i ne na hin, ko? Ma'anan alhin shine az-zaman qalla aw kathur, zamani kaɗan ko mai yawa. Wal muradu bi kulli ahyanihi a'zamuha. Abinda Aisha take nufi a cikin dukkanin yanayinsa, ana mafi yawan yanayinsa. Annabi sallallahu ya kasance yana ambatan Allah a cikin dukkanin yanayinsa, ma'ana mafi yawan yanayinsa. Da haka wannan hadisin muqarrirun lil asl, yana tabbatar da asali da tushe, wa huwa dhikrullahi ta'ala ala kulli halin min al ahwal. Shine mutum ya rinka ambatan Allah a cikin dukkanin yanayi daga cikin yanayinsa. Walau kana muhdithan hadathan, ko da yana ɗauke da hadathi, aw junuban, ko yana da janaba. A ƙarshen hadisin da akwai abin da yake nuni akan halarcin mutum ya ambaci Allah a duk yanayin da yake ciki, ko da yana ɗauke da janaba, ko da yana ɗauke da hadathi. Shi yasa da akwai wasu daga cikin mata a lokacin da suke al'ada sai su yanke gaba ɗaya daga ambatan Allah. Sai su yanke gaba ɗaya daga ambatan Allah. To wannan kuskure ne. Ana so mace sanda take al'ada ta yawaita ambatan Allah. Wannan ibadan da ya kubuce mata ba ta samu tana yin sallah ko azumi, to ta yawaita ambatan Allah. Ta yawaita zikiri.
Ta yawaita addu'a. Da wasu daga cikin mata sukan samu damuwa musamman a watanni masu falala ko kuma a ranaku masu daraja, sai su ga ga wani ibada za a yi amma su kuma ba za su iya yi ba saboda halin da suke ciki, ta samu damuwa. Wata sai ta yi ƙoƙarin shan magani ko makamancin haka. Misali, bari ba da misali kaman 10 ga goman ƙarshe na Ramadan. Kwanaki ne masu falala ko ba kwanaki ba ne masu falala? Tambaya. Jamil, a cikinsu da kwai Lailatul Qadr. To wata macen in tana cikin hali na al'ada sai ta kaman an tushe mata hanyar bauta ne gaba ɗaya. Sai ta zauna ita kaɗai a ɗaki, ta ta kunci, ta ta damuwa, ko ta ta bacci. Ta ce to ai shikenan ni ban da tsarki, ban da daman yin wani abu. Sai mu ce a wannan kuskure ne, ga shawara. Kina da daman ki wani abu. Ki tashi a wannan daren ki ta ambatan Allah. Ki tashi ki ta zikiri. Ko mace dan tana al'ada ba hana ta yin zikiri ba, ba hana ta yin addu'a ba, ba hana ta yin kabarbari ba. Ki daga hannu ki ta addu'a. Allah ya ji duk bukatunki. Kuma za ki samu lada da falala gwargwadon abin da kike. Na daga cikin abin da na lura da shi, Allahu a'lam, musamman mata a wasu lokuta da suke cikin al'ada, shaidanu sun fi samun daman cutar da su. Misali ga macen da la'alla tana da shaidanu, aljanu ko kuma kamar haka, ga sanda mace ke da al'ada, shaidanu sukan samu dama na tashi ko na cutar da ita ko na tsoratar da ita ko sa mata mafarke-mafarke da sauransu. Wannan yana da yawa a halin mata masu irin wannan jarabawa. Sannan wasu kuma so da yawa za ku ga shaiɗanun na samun daman yin tasiri ko shiga jikinsu a lokacin da su yi al'ada. Da ba ta da su, amma a lokacin take al'ada sai su samu daman shiga. Mun san me dalili? Dalili shine saboda galiba ne sanda mace take al'ada, wasu da yawan mata sukan yi watsi da duk wani abu da yake da alaƙa da addini, da sunan cewa ai tana al'ada. Takan zauna sau da yawa cikin ƙunci da damuwa, ko da yaushe tana ƙunci, tana tsaki, ita kaɗai a tattare a wuri ɗaya. To shi su kuma shaidanu suna amfani da irin wannan dama. Fushi, damuwa, baƙin ciki, kulle kai a ɗaki, mutum to shaidanu na amfani da wannan daman su cutar da ɗan adam. Sannan musamman gashi ba ta karanta Ƙur'ani, ba ta sallah, ko ba ta zikiri, ba ta addu'a, ba tana ganin kawai ita yanzu tana gefe ne. To wannan kuskure. Mace sanda take al'ada ya kamata ta yawaita ambatan Allah, ta yawaita zikiri, ta yawaita tasbihi, ta dage wurin addu'a, ta sitirta jikinta, ta ƙaurace wa yawan damuwa da baƙin ciki da tsaki da sauransu wanda wasu daga cikin mata suke. Da haka dai wannan hadisin yana tabbatar da wannan asalin, shine mutum ya ta ambatan Allah, zikiri, tasbihi, tahlil, la ilaha illallah, kabbara, tahmid da sauransu na daga cikin azkar da ake. Wannan kusan ijma'i ne na malamai gaba ɗaya. Mutum dan yana ɗauke da hadathi, hadathi babba ko ƙarami. Mace tana ɗauke da hadathi ƙarami ko babba, tana dama ta yi addu'a, tana dama ta ambaci Allah, tana dama ta yi zikiri. Kawai dai wasu abubuwa ne za a ce mutum bai zai yi sallah ba, mutum mace ba za ta yi azumi ba, amma dai addu'a tana dama ta tsawaita ko ta gajarta. Sanan nan da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah a cikin dukkanin yanayinsa, har da tilawan Qur'ani ya shiga. To mun shi ma Qur'ani zikiri ne. To amma da kwai hadisi da ya zo daga Ali radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta mana Alqur'ani matuƙar baya janaba, matuƙar baya janaba. Wasu daga cikin malamai sun inganta hadisin, wasu sun raunana. Shi yasa malamai suna da saɓani kan hukuncin mai janaba ya karanta Qur'ani. Mukalla mai janaba, namiji ko mace, mutum na da janaba, da saɓani zai karanta Qur'ani ko bai zai karanta Qur'ani. Jamhur na malamai sa ganin bai zai karanta Qur'ani. Mutum mai janaba bai zai karanta Qur'ani.
Bai zai ɗauka ba kuma bai zai karanta, sai dai aya ko aya biyu domin neman tsari ko makamancin. Tamam, mace mai al'ada za ta karanta Qur'ani. Ita inda hukuncin shi ɗaukan Qur'ani ne aka hana ta, kamar yadda muka yi bayani satin da ya wuce da kuma hadisin da ake da shi. Amma mai janaba da kwai hadisi da ya zo akan ba zai karanta Alƙur'ani ba, kuma mahalli ne na saɓani na malamai. Allahu ta'ala a'la wa alam. Abin da ya fi ga mutum mai janaba ya hanzarta ya yi wanka ya kauda wannan hadasin, daga nan sai ya ɗau Qur'ani. Amma yana dama ya ambatan, ya ambaci Allah, ya yi zikiri da sauransu. Sannan har yanzu za mu gane yukhassasu kadhalika bi halati al-bawl. Hakan nan mutum sanda yake kan bawali, nan ma bai zai ambaci Allah ba. Wal gha'id, ko sanda mutum ya tsugunna, ko sanda mutum yake tarawa da iyali, bai zai ambaci Allah da harshe ba. Ko hada idza kana dhikru bil lisan, da harshe. Amma ambatan Allah da zuciya mutum zai iya. Amma dhikru fil qalb fala mani'a minhu fi hadhihi al ahwal. Ba shi ba hananne ba ne a waɗannan halaye. Haka mutum zai iya ambatan Allah da zuciyan shi a kowane hali. Amma ambatan Allah da harshe, banda a halin bawali ko tsugunnawa ko sanda mutum yake tarawa da iyalinsa, mutum ba zai ambaci Allah ba da harshensa a waɗannan lokutan. Amma mutum zai iya ambatan Allah da zuciyansa, ya hararo abu da zuciyansa ya ambaci Allah. Allahu ta'ala a'la wa alam. Kamar yadda muka ji dai hadithin mu daga Aisha, Allah ya kare da ta ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambatan Allah a cikin dukkanin yanayinsa. Ma'anan yanayinsa, mafi yawan yanayinsa, mafi yawan yanayinsa. Wani lokuta aka cire? An cire sanda mutum yake bawali, sanda mutum ya tsugunna, sanda mutum yake tarawa da iyalansa. A nan mutum ba zai ambaci Allah da harshe ba, sai dai mutum zai iya ambatan Allah da zuciyarsa. Abin da Aisha take nufi radiyallahu anha da cewa yana ambatan Allah a cikin dukkanin yanayinsa, ma'ana ambatan Allah da harshe, da harshe. To sai muka togace waɗannan guraren: hali na bawali, hali na tsugunnawa, da kuma hali na tarawa da iyali. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Sana cikin wannan hadisin akwai ma'anan faɗin Allah cewa alladhina yadhkuruna Allah qiyaman ko wa qu'udan wa ala junubihim, wanda suke ambatan Allah a tsaye da kuma a zaune da kuma a kishingiɗe. Ambatan Allah ibada ne mai girman gaske. Ambatan Allah ibada ne mai girman gaske. Ana so mutum ya yawaita yin ta, mutum ya yi ta da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala a Qur'ani ya ce wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Kusa daga cikin abin da ambatan Allah ya bambanta da shi ga sauran ibadoji kenan. Shi ana so mutum ya yi shi da yawa, mutum ya yawaita zikiri, ya yawaita ambatan Allah. Kuma daga cikin falala na zikiri shine duk sanda kake ambatan Allah, to ka rinka ji cewa kai ma Allah yana ambatan ka. Wata lokacin da kake ambatan Allah, to Allah yana ambatan ka, Allah yana tare da kai, Allah yana ambatan ka. Idan ka ambaci Allah a ranka, to Allah subhanahu wa ta'ala shi ma zai ambace ka a ransa. Idan ka ambaci Allah a cikin jama'a, Allah zai ambace ka cikin mala'iku waɗanda sun fi alkhairi daga jama'anka. Ambatan Allah ibada ne mai girma. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa ya san lokacin da Allah yake tare da shi, ya san lokacin da Allah yake ambatansa. Sai aka ce wani lokaci ne? Sai ce sanda nake ambatan Allah, sanda nake zikiri. Allah ya ce fadhkuruni azkurkum. Allah ya ce ku ambace ni zan ambace ku, ku tuna da ni zan tuna da ku. Haka zikiri ibada ne mai girma, ana so mutum ya yawaita yin ta.
Daga cikin sakamako na duk wanda ya yawaita yin zikiri, sakamako na farko, zai samu kusanci zuwa ga Allah. Kusanci zuwa ga Allah. In dai ka ne aka samu kusanci zuwa ga Allah, to babban hanya na samun kusanci da shiga da samun matsayi wurin Allah, to ba irin zikiri. Domin duk ibadoji an shar'anta su ne saboda zikiri, saboda tunawa da Allah. Ko Allah ce inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, sai Allah ce wala zikrullahi akbar. Allah ce wa aqimis salata li dhikri. Zikiri kusan shine tushe da asali na dukkanin ibadoji. Tushe da asali na dukkanin, ana so mutum ya yawaita shi. Mutum ya yawaita ba wai kaɗan ba, mutum ya yawaita yin zikiri. A tsaye ne, a zaune ne, a kwance ne, ko da yaushe harshen ke zamo yana motsawa da ambatan Allah. Duk wanda ya riƙe zikiri, daga cikin abin da zai samu, Allah zai yaye mai damuwoyinsa. Damuwa da ambatan Allah ba su haɗuwa. In dai kana zikiri da gaske, in dai ga mutum yana zikiri kuma har yanzu yana da damuwa, to ba zikirin da ake nema yake yi ba. Yana yin zikirin ne kawai da fatan baki. Amma in dai mutum yana yin zikiri da zuciyansa, yana ambatan Allah da zuciyansa, ya san me yake faɗi, to ba yanda za a yi damuwa ta ɗaure shi, ba yanda za a yi matsaloli su mai da baibai. In dai ka nema Allah ya warware ma, to ka riƙe zikiri, zikiri da gaske. In kulle mana magana, Allah ya saka da alkhairi, zikiri shine aljannan duniya. In dai kina so ki shiga aljannan duniya, to ki yawaita zikiri, ki yawaita zikiri. Duk wanda ya yawaita zikiri, Allah zai karrama shi da abubuwa da yawan gaske. Daga ciki, Allah zai yaye mai damuwoyinsa, Allah zai cika masa burace-buracensa, Allah zai bashi sama da abin da yake nema.
Zuciya ma ta samu natsuwa.
Zuciya za ta samu natsuwa. Tatma'innul qulub. Damuwoyi da matsaloli da yawa da sai damu mutum, da matsaloli har da ma na lafiya da jiki. Bincike ya nuna in dai mutum ya riƙe zikiri, ya riƙe Ƙur'ani, yana ambatan Allah da gaske, wallahi zai sha mamaki kuma zai neme su ya rasa su. Na'am.
To, shi zikirin nan ta yaya ake yin sa? Saboda akwai wanda za ka kai zato.
Na'am.
Shi ya fita hayyacinsa ma kamar ɗan ƙwaya.
La hawla wala quwwata illa billah. Wannan wani fitina ne mai zaman kanshi, Sheikh. La hawla wala quwwata illa billah. Yanda ake zikiri da ladubban zikiri abu ne sananne. Ba abu ba ne sabo wanda aka ce ka je ka yi da kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karantar shine jagoran masu zikiri. Ko? To sai a duba shi ya yake zikiri. Ya yake. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sahabban annabi, malamai na musulunci. Sai a duba a yanda suke. Allah ka sanya mu cikin masu yawaita zikiri ya rabbal alamin. Allah ka sanya mu cikin masu yawaita zikiri ya rabbal alamin. A cikin zikiri akwai rayuwar zuciya. Don da ke so zuciya zama rayayya, to yawaita zikiri, ki yawaita zikiri, ki yawaita ambatan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi so 100 a yini, za a gafarta masa zunubansa ko da ya kai yawan kumfan teku. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi. Ya zo a hadithi, annabi ya ce da ko wasu kalmomi guda biyu masu sauƙi a harshe, soyantattu a wurin Allah. Soyantattu a wurin Allah, masu nauyi a ma'auni. Annabi ya ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Ya daɗin rayuwa, ya kyautatuwar rayuwa, ki yawaita faɗinsu. Annabi ya ce kalmomi ne guda biyu masu sauƙin faɗi, ba su da wahala, ba wahalar da ake sha gurin faɗi. Allah yana son su, suna da nauyi a ma'auni, nauyi a ma'auni. Ranar lahira zaki burin ɗakin ta faɗin su. Annabi ya ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Da mutum zai makan shi adalci da lokacin da yake ta ƙararwa gurin an ce ka ce, gurin surutu, gurin sanya ma bayin Allah ido da sauransu, da za ka ƙarar da shi wurin ambatan Allah.
Wallahi da ka more, da na ji daɗi, da mun ji daɗi. Annabi ya ce rayuwa ta yi daɗi, aljanna ta yi daɗi ga wanda aka samu istighfari da yawa a cikin littafinsa. Makalla annabi ya ce da yawa, da yawa, da yawa, da yawa. Annabi ya ce mafi soyuwan kalmomi a wurin Allah guda huɗu ne. Dan Allah mu ji wannan hadisi. Annabi ya ce mafi soyuwan kalmomi a wurin Allah guda huɗu ne. Annabi ya ce bai zai cutar da ke ba da duk wanda kika fara. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan su ne kalmomin da suka fi soyuwa a wurin Allah. In dai kalma ne, to ba mafi soyuwan kalma a wurin Allah sama da hudun nan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Annabi ya ce la haula wala quwwata illa billah dashi ne daga cikin dashin aljanna. In kina so ki samu dashi da yawa aljanna, to ki ta la haula wala quwwata illa billah. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi ya ce duk wanda ya faɗi so 100 a yini, wanda bai zai wuce minti 20 ba, so 100 a yini, Annabi ya ce za a rubuta mai kyakkyawa 100, za a kankare mai mummuna 100, za a ba shi daidai da ladan wanda ya yanta wuyan bayi 10. Ranar lahira ba mai zuwa da irin ladan shi sai wanda ya yi sama da haka. Inda safe ne mutum ya faɗi, har zuwa yamma shaiɗan bai zo kusa da shi ba. Inda yamma ne mutum ya faɗi, har zuwa safiya shaiɗan bai zo kusa da shi. Ana so mu yawaita zikiri, mu yawaita ambaton Allah. Aisha radiyallahu anha ta ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullah ala kulli ahyani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambaton Allah a cikin dukkanin yanayinsa. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu an, daga Anas dan Malik Allah ya ƙara yarda da shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ihtajama. Lalle annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ƙaho, wa salla, annabi yayi sallah, walam yatawadda, annabi bai yi alwala ba. Akhrajahu ad-Daraqutni wa layyanahu. To wannan hadisin kamar yadda muka ji, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ƙaho, yayi sallah, bai yi alwala ba. Hadisin yana nuni akan lalle ƙaho baya warware alwala. Annal hijamata la tanqudu alwudu. Lalle ƙaho ba ta warware alwala. Bal tajuzu salatu ba'daha. Yana halarta mutum yayi sallah bayan yayi ƙaho. Sana cin hadisin yana tabbatar da asali shine fitan jini in ba daga ɗayan mafita guda biyu ba, gaban mutum ko bayan mutum, to baya warware alwala, baya warware alwala. Hadisin yana tattaunawa akan anna khurujad dam, lallai fitan jini min albadan daga jiki, baki ko hanci ko makamancin haka, ghayyara al'auratayn ko farjain, ba ta gaba ba, gaban mutum ko bayansa, la yanqudu wudu, baya warware alwala. Kuma dama wannan shine asali, dama wannan shine abin da yake asali. Sannan za mu gane halarcin yin ƙaho ko ya zo a hadisi wanda Imam Bukhari ya fitar daga Abdullahi dan Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waraka na cin abubuwa uku. Annabi ya ce ash-shifa'u fi thalath, waraka na cin abu uku. Annabi ya ce shan zuma da yin ƙaho da kuma yin abin da ake cewa sakiya ko lalas. Hakan nan hadisin yana nuni akan halarcin neman magani da yin magani, ko saɓanin masu ganin mutum bai zai yi magani ba in bai da lafiya da sauransu. Yana nuni akan mutum zai yi magani. Ya zo a hadisin Jabir daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce likulli da'in dawa. Annabi ya ce kowane cuta yana da magani. Fa idza usiba bi dawa'i da, idan aka dace da maganin ciwo, bara'a bi idnillahi azza wa jal, sai a warke da izinin Allah. Da haka ce ga wata cuta ba ta da magani, kuskure ne. Sai a ce ga wata cuta ba a gano maganinta, amma maganinta na nan.
A cigaba da bincike, a cigaba da nema, daga baya za a sani. Ya zo cikin Musnad da Imam Ahmad daga Usama ɗan Sharik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku bayin Allah, ku nemi magani, ku yi magani. Fa inna Allah lam yada da'an illa wada'a lahu shifa. Domin Allah bai sanya wata cuta ba face sai da Allah ya sanya mata magani. To wannan hadisin da muka ji hadisi ne mai rauni, amma ma'anan shi a fili take. Hadisi ne mai rauni, amma ma'anan shi a fili take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaho, ya yi sallah ba tare da ya sake alwala ba. Ya nuni akan yin ƙaho baya warware alwala, yin ƙaho baya warware alwala. Amma dai hadisin mai rauni ne, saboda a cikin isnadinsa akwai Salih ibn Muqatil, wanda Salih ibn Muqatil da'if ne. Allahu ta'ala a'la wa alam. To za mu dakata ne insha Allah. Abinda makaranta dai daga Allah ne, Allah ka ba mu lada akai. Wanda muka yi kuskure daga gare ne, daga shi dan Allah ka yafe mana. Allah ka sanya mana albarka cikin lokutanmu da rayuwarmu, ka buɗe mana ƙofofin rahamanka. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya taimaki malam, Allah ya saka da.
Amin ya rab. Jazakumullahu khairan.
Malam, ina tambaya kan alkunuti ne da
Na'am, kunuti.
Alkunuti na wanda ake yi da safe da kuma wanda ake yi bayan sallan wuturi. To sai na je aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kullum yake yin su ba.
Sallallahu alaihi
Wai akwai dalilin da yake sawa yake shi nake so malam ka
Shi kunuti na sallan asuba wanda ake yi ko da yaushe. Wannan dalilan da suka zo kan shi ba su tabbata ba. Da haka abin da yake daidai mutum ya bar shi. Amma kunuti wanda ake yayin saukan masifa ko bala'i na maƙiya, wanda za a yi na wani lokaci a daina, wannan ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mawa wasu ƙabilu na Ri'il da Zakwan kunuti tsawon wata guda a lokacin da suka yi yaudara suka ci amana. Da haka irin wannan kunutin ya tabbata idan aka shiga wani yanayi na maƙiya ko wa'innan ɓarayin da sauransu, musulmai su rinƙa yin kunuti, suna addu'a, suna roƙon Allah a duka salloli tsawon lokaci har zuwa Allah ya yaye wannan jarabawan, wannan ya tabbata. Amma kunuti da ake ware asuba kaɗai wanda ake yi, malamai sun bibiyi hadisai ko dalilan da suka zo kansu, ba su tabbata ba, ba su inganta ba. Sannan kunuti na witiri wanda ake yi a cikin sallan witiri, wannan ya tabbata shi ma, wannan ya tabbata, wannan ya tabbata. Kunuti na witiri a sallan dare wanda ake yi a raka'an witiri kafin ruku'i ko bayan ɗagowa daga ruku'i, wannan ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo daga Alhassan. Da haka dai kunuti kala uku ne kamar yadda muka ji, biyu sun tabbata, ɗaya bai tabbata ba. Wanne ne bai tabbata ba?
Na sallan asuba.
Na sallan asuba ko? Wanda ake lizimtan sallan asuba shi kaɗai da shi, a lizimci asuba ana yi, to wannan bai tabbata ba. Wanne ne suka tabbata? Farko, idan musiba ta sauka ko? Idan
Lokacin da ake
Jamil, idan wani bala'i ya saukan ma musulmai, jamil, jamil. To amma nan gurin malamai suna cewa banda annoba. Ita annoba ba a mata kunuti. Ita annoba ba a mata kunuti. Sai dai a yi addu'a, a roƙi Allah, Allah ya sanya wa al'umma mafita, Allah ya ɗauke wannan jarabawa, amma ba za a yi mata kunuti ba.
Domin ita annoba daga Allah ne, kuma Allah yana zaɓen masu shahada daga cikin bayinsa kamar yadda ya zo a hadisi. Akan ana cikin hali na annoba ba za a ce za a rinƙa yin kunuti ba, sai dai kowa zai iya addu'a shi kaɗai, ana roƙon Allah, Allah ya sanya wa al'umma mafita, ya ɗauke musu wannan jarabawa da halin da ake ciki. Ana yin kunuti ne irin nawazil, kamar irin maƙiya sun auka wa musulmai, kamar an kama wasu musulmai, kamar an kashe wasu musulmai, kamar irin halin da 'yan uwanmu suke ciki a Gaza, Allah ya yi musu, kamar fitintinu na masu satan mutanen nan, halin 'yan uwanmu mutanen Zamfara da wasu yanki na Sokoto da sauransu. Amma dai halin da arewacin Najeriya take ciki na wa'innan 'yan ta'addan masu sace mutane da kashe su, to irin wannan za a iya mai kunuti. A roƙi Allah, Allah ya mana maganin wa'innan azzaluman, Allah ya halaka su, Allah ya tawarwatsa lamarinsu, Allah ya tona musu asiri da sauransu. To sai kuma kunuti na witiri, shi ma kamar yadda muka yi bayani ya tabbata. Wa alaikum assalam. Tamam. To za mu fara nahwu, barakallahu fikum. Sai mu Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Ummuna tafaddali.
Hayyakallah ya
Hayaki la ummuna. Amin ya.
Nace wannan ya sunan shi wannan
Ba komi ummuna in kika tuna.
Wannan magana da muke yanzu malam.
Na'am.
Da na bala'i din da na sallar wuturi.
Na'am.
Ai ba ɗaya ba ne ko?
Eh, ba ɗaya ba ne. Shi na sallan witiri ya keɓanci sallan witiri, na gama sallan dare a witiri sai ne. Shi kuma na saukan masifa ko bala'i irin wannan ya taƙaici wani lokaci ne da ake cikin tsoro ko makamancin haka sai ai.
Abin da nake ni kamar kalaman.
Na ai duka shi kunuti kawai addu'a ne za a yi. Daga ciki an so haɗa da Allahumma hdini fi man hadait kamar yadda ya zo. Wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait. Daga nan sai a ƙara da abin da ya sauƙaƙa wanda ya dace da wurin.
Abin da ake ciki.
Eh. Sai dai malamai sun ɗan tattauna kan wasu abubuwa da ake yi a ciki wanda bai kamata ba, kamar irin kunuti na Ramadan. Akwai wasu abubuwa da wasu ke yi wanda bai dace ba, wanda za mu yi magana a kansu in Allah ya kai mu cikin dauran da za mu yi na Ramadan. Akwai abubuwan da ake wanda bai kamata ba a kunuti na Ramadan, kamar yadda za mu ji insha Allahu azza wa jalla. Amin ya Rab. Amin, amin ummuna. Amin ummuna. Amin ummuna. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayyakum Allah wa bayyakum.
Malam, to wanda ya zo a cikin abin ga littafin Ahadari ba.
Eh, wanda ya zo cikin takaddu na mazhaba na Malikiya kamar Akhdari da sauransu. Eh, shine muka yi magana a kai na sallan asuba ba, a lizanci sallan asuba da yin kunuti shine wanda bai tabbata ba. Na'am, shi muke magana a kai. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Afuwan ya ce hayyakum.
Hayaki Allah, mu'allima Ikrima. Jazakumullah khair.
Kamar yadda karatu ya gabata ya ce afuwan maganan mace ta sha wani abu domin ko da al'adar ta saboda kwaɗaituwan wani ibada na wannan lokacin.
Na'am.
To kamar yanzu wanda lokacin hajji ko umra ya ce tunda yanzu kwanaki na Madina sun taƙaitu, yawanci baya wuce kwana 4.
Na'am.
To a wannan lokacin musamman shiga rauda da wani irin shawara ko kuma me ya kamata mace ta yi?
Na'am. Eh, farko kamar yadda muka ji tambayan, barakallahu fikum, dangane da mace ta sha magani gurin tsaida al'ada saboda tana so ta yi ibada, kamar irin lokutan aikin hajji ko umara ko watan Ramadan.
Musamman irin wannan lokacin da muke ciki, kwanakin iyakantattu ne da sauransu. Abin da malamai suke cewa shine babu laifi don mace ta sha magani na tsaida al'ada saboda irin waɗannan manufofin, musamman umra ko aikin hajji. Kuma idan mace ta sha magani al'adan ya tsaya, hukuncinta hukuncin mace ne mai tsarki. Duk abin da ya wajaba akan mace mai tsarki ya wajaba a kanta. Illa dai da kwai shawarwari da malamai suke badawa. Shawarwarin da malamai suke badawa shine ya wajaba ga duk macen da za ta sha irin wannan maganin, to ta sha da izinin waliyanta ko mijinta. Ya zamo mijinta ya sani, kada ta yi ita kaɗai, domin gudun abin da zai iya zuwa ya dawo na matsaloli. Ya zamo bai sani ba, daga baya ta ce ai matsalan kaza ne, ya zamo wannan. Sannan na biyu, a nemi shawaran ƙwararren likita musulma mai amana, a nemi likita musulma mai amana. Ana kada mace ta je ta sayi magani ta ce ai ta san maganin, ta je kemis ta siya, a samu matsala, a samu matsala. Ta je kemis ta siya da kanta, a samu matsala. To lallai wannan wajibi ne mace ta nisance shi. Amma musamman a yanzu irin lokutan umara da lokutan aikin hajji, da akwai abubuwan da suna hukuntar da hakan. Amma mace kullum kafin ta yi hakan, idan da kwai buƙatuwa, ta tabbatar da izinin waliyinta, mijinta misali, ko mahaifanta, su ne suka jagoranci abin. Sa'annan kuma a bi hanyoyin da ya kamata na samun likita musulma ƙwararra mai amana. Saboda zai iya maganin da ya dace da waccan a irin yanayin jikin wannan kuma bai dace da ita ba. Sa'annan kamar macen da za ta sha magani na tsaida al'ada domin ta samu ta yi azumin Ramadan gaba ɗaya, ko ta samu azumin Arafa, ko ta samu daren Laila saboda kwaɗayin Lailatul Qadr da sauransu, duk dai hukuncin kenan. Amma sai dai da ba za ta sha ba, da ba ta sha ɗin ba, da shi ne ya fi. Tunda asali wannan laluran Allah ne ya ɗaura miki, Allah ya san zaki, kuma Ramadan watan Allah ne, Allah ne ya shar'anta bauta a ciki. To idan da mace za ta yi haƙuri ba ta sha ba a wayannan lokutan, ta ci gaba da ibadojinta, musamman yadda muka bayani kan zikiri da addu'a da sauransu, da shi ne ya fi. Amma idan har ta sha, to hukuncin ta hukuncin mace ne mai tsarki. Za ta yi duk ibadoji da mace mai tsarki take, za ta yi azumi. In ta sha maganin al'ada, al'adan ta yi ɗauke, za ta yi azumi, za ta yi sallah, za ta yi komai, sunanta mace mai tsarki. Amma inda mace bata sha ba, da shi ne yafi. Allahumma illa sai dai a irin wa'annan lokutan da muka lissafa na aikin hajji ko umra, wanda wani lokaci da kwai buƙata na dole da yake sa mace sai ta kai ga yin haka saboda kwanaki da yanayin tafiya da sauransu. Allahu ta'ala ala alam. Amma shi ma inda da yanda za ta iya yi ta kauce wa maganin shine yafi, saboda so da yawa maganin yana ba da matsaloli kamar yadda sananne ne a wurinmu. To sanan da kwai sanda kuma haramun ne gaba ɗaya mace ta sha, baya kamata mace ta sha maganin zuwan al'ada da wuri. Akwai lokutan da baya kamata, akwai lokutan da baya kamata. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Allah ka datar da za mu duba nahu. Jazakumullahu khaira. Wa alaikum assalam.
Ku bar malam ya mana karatu.
Barakallahu fikum.
Jiya aka mana aka mana
Jamil, barakallahu fikum.
Haƙuri, akwai wurin tambaya mutane.
Jazakumullahu khaira.
Mana karatu, ku turo tambayar.
Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Allah ya amshi ibadunmu, Allah ya datar da mu.
Jazakumullahu khairal jaza wa taqabbal Allahu minna wa minkum. Ummu Tawfiq, barakallahu fiki, jazakillahu khaira wa jazana Allahu jami'an bil husna. Allah ya amshi ibadunmu ya datar da mu. Taqsimul ismi ila mufradin wa musanna wa jam'. Wace mu'allima za ta karanta mana? Barakallahu fikum. Na'am. La la, amthila, amthila. Bari in ɗaura mana littafin. Jazakumullahu bil janna. Ma'aki kitab, Ustaza Mariya?
Na'am.
Ga littafin ya fito. Tawakkali ala Allah. Bismillah.
تقسيم الاسم إلى مفرد ومثنى وجمع.
جميل. أيضا.
الأمثلة.
أيضا.
تقسيم الاسم.
تقسيم الاسم. تقسيم الاسم.
ومثنى. تقسيم الاسم.
نعم.
إلى مفرد ومثنى وجمع.
تمام.
الأمثلة: تعب العامل.
Na'am. Ci gaba, Ustaza Mariya. Na'am.
ناديت النائعين. Sai na ƙarshe: تعب العمال، حضر المهندسون، ناديت البائعين، أثنيت على المهذبات.
جميل، بارك الله فيك أستاذة ماريا، جزاك الله خيرا. جزاك الله خير الجزاء، بارك الله فيكم. Mu kalli wani abu, mu fito da ƙalam ɗinmu mu rubuta. Suna ya kasu gida uku. Al-ismu yanqasimu ila thalathati aqsam. Suna ya kasu gida nawa? Uku. Tamam. Da kwai mufrad, da kwai musanna, da kwai jamma. Mufradun, musanna, jamma. Mu maimaita. Mufradun, musanna, jamma. Mufradun, musanna, jamma. Mufradun, musanna, jamma. Suna ya kasu gida nawa, barakallahu fikum? Suna ya kasu gida nawa? Network ne kira. Suna ya kasu gida uku. Jamil. Mufradun, musanna, jam'. To me ma'anar mufrad? Mufrad shine sunan da ya nuni akan abu ɗaya, namiji ko mace, sai a ce mufrad. Sai a ce mufrad. Sunan da ya nuni akan abu ɗaya sai a ce mai me? Mufrad. Kamar misalin me? Waladun, yaro. Qalamun, alqalam. Bintun. A ba da misalai 10. Jamil. Mu je gaba ɗaya. Rajulun. Tamam.
Darun. Jamil, jamil. Saburatun, tamam. Babun, ahsantum. Jamil. Za mu ga duk wannan sun yi nuni akan qalamun, sun yi nuni akan abu ɗaya. To sai a ce ism mufrad. Ism mufrad. Kamar nan da malam ya ce ta'ibal amilu, mai aiki ya gaji. Ina ism mufrad yake? Al'amil. Jamil, al'amil ism mufrad, mai aikin ya gaji. Hadara al-muhandisu, injiniyan ya zo. Ina yake? Al-muhandisu. Allah, al-muhandis shine injiniya. Oh, kun ga guda ɗaya. Nadaitul ba'i'a, na kira mai siya ko mai saidawa. Oh, al-ba'i' ko shine jamil, jamil, jamil. Nadaitul ba'i'a, na kira mai siya ko mai saidawa. Kun ga al-ba'i' ism mufrad. Athnaitu 'ala al-muhazzabati, nayi yabo ga wacce take da hali mai kyau, wacce take da tarbiyya. Al-muhazzaba ita ce mai tsaftataccen hali, mai hali mai kyau, mai tarbiyya. To wannan sai mu ce ism mufrad. Dan Allah mun gane ma'anar mufrad ko ba mu gane ba? Jamil. Shi wannan karatu ɗaya zamu yi mai, yau zamu gama shi duka. Gobe sai mu shiga sabon darasi, sai zama wannan satin zamu yi darasi da yawa. Jamil. Ism mufrad shine sunan da ya nuni akan abu ɗaya. To sai na biyu al-musanna. Me na biyu? Musanna. Me ma'anar musanna? Jamil, sunan da ya nuni akan abu biyu. In na ce wanda ya nuni akan abin da ya wuce ɗaya yayi, kamar yadda ummuna ta faɗi, yayi ko bai yi ba? Jamil, jamil. Ummuna ta ce ta ma ta ga ta fahimta. Aka musanna shine sunan da ya nuni akan abu biyu na maza ko na mata. Ko? Wanda ya nuni akan abu ɗaya mufrad. Wanda ya nuni akan abu biyu na maza ko mata sai a ce me? Musanna. Musanna. To da koyon da ake mai da suna musanna, wanda za mu ji a karatunmu na wannan satin. Duk wacce ke so ta sanya ake mai da suna musanna, to ta biyo mu a darussan da za mu daga gobe. Suna na zama wa musanna ne ta hanyar ƙara masa alifun da nunun a ƙarshensa ko ya'un da nunun a ƙarshensa. Ko? Kamar misali muka ce kitabun, in za mu yi da shi biyu, sai mu ce kitabani ko me kitabaini. Ko? Kitabaini. Hakan nan ko sunayenmu. Ko? Yanzu sunanki, yanzu misali Ustaza Mariya ta mana karatu ko? To mu mai da sunan Mariya guda biyu. Mariyatani ko me? Mariyatani. Jamil. Muna da Ustaza Hassana a nan, mu mai da Hassana biyu ko uku, biyu da alif da nun ko da ya'un da nun. Hasanatani ko me? Hasanatai. Muna da Ustaza Halima, mu je Ustaza Halima, Halimatani ko Halimatai. To haka kowane suna. Misali Ustaza Bilqis, mu je Bilqisani ko Bilqisai. Mafhum, barakallahu fikum. Qalamun, sai mu ce mai qalamun, qalamani, qalamain. Darun, faslun, faslun aji, faslani, faslain. Jawalatun waya. Jamil, barakallahu fikum, barakallahu fikum.
Barakallahu fikum. Allah ya ƙara yawaita muku aikin alkhairi, ya yawaita mana baki ɗaya. Allah ya karɓa mana aikin. Da haka wannan shine musanna ko? Anan musanna shine sunan da ya nuni. Amin ya rab, ajma'in ajma'in. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairal jaza. Barakallahu fikum. Sunan da ya nuni akan abu biyu na maza ko abu biyu na mata. Ta'ibal amilani, masu aiki biyu sun gaji. Ina musanna yake? Amilani ko? Amilani. Jamil. Hadara almuhandisani, injiniyoyi biyu sun zo. Jamil. Nadaitul ba'i'aini, na kira masu siya guda biyu. Kun gani ko? Alba'i'aini. Athnaitu 'ala almuhazzabataini, na yi yabo ga yara biyu masu tarbiyya ko mata biyu masu. Jamil, almuhazzabatain. Haka dan Allah mun gane musanna? Jamil. Ina fatan darasin bai da wani wahala ko? Amin ya rab, ajma'in ajma'in. To yanzu muna da sunan da ya nuni kan abu ɗaya, me sunan shi? Mufrad. Jamil. Muna da wanda ya nuni akan abu biyu, me sunan shi? To ai mu da kanmu za mu iya tambaya, to wanda ya haura biyu fa, daga uku abin da ya sama jam'i, to shi me sunan shi? To sai mu ce ai dama sunan shi kenan jam'i ko, tunda dama asalin jam'i Hausa ne ko Larabci? Jamil, kalma ce da aka hausantar da ita. Ko? To ga tambaya zuwa ga Hausawa. Sheikh Mutar, kana cikin wannan tambaya. Me sunan jam'i da Hausa, da Hausan Hausa, Hausa dai, tunda dai jam'i kalmar Larabci ce. Da Hausa za a ce jam'i, me za a ce? Dai a ce sama da biyu? Abu mai yawa? Abu mai yawa, jamil, jamil, ahsantum. Ahsantum, mai yawa. Abu mai yawa. To amma dai abu mai yawa. To shikenan. Abu mai yawa, to mu je. Shine jam'i ko? Abin da ya wuce biyu. Ha? Abin da ya haura biyu. Ko? Di yawan shi, ko da ya kai, me ake cewa da Hausa? Yaren wannan su ce malala ne ko me, ko gashin tinkiyoyi ne ko mene ne. To, ko da ya kai ba iyaka, tun daga uku abin da ya sama sai a ce mai me? Jam'i, jamil. Sai a ce mai jam'i. Sai a ce mai jam'i. To shi ma jami'in Allah da duk wannan satin za mu yi su. Wannan satin za mu yi karatu sosai daga gobe. Da haka a shirya. Jazakumullahu bil janna. Ta'ibal ummal. Amin ya rab. Ma'aikata da yawa sun gaji. Kun ga wannan menene? Ma'aikata da yawa. Me sunan wannan al'ummal? Jami'i. Ko domin yayi nuni akan sama da abu biyu. Hadara al-muhandisun, injiniyoyi sun zo. Wannan menene? Injiniyoyi da yawa. Jami'i. Nadaitul ba'i'in. Ko? Nadaitul ba'i'in, na kira masu siya da yawa ko masu saidawa da yawa. Ga alba'i'in jam'i. Ko? Athnaitu 'ala almuhadhabat, na yi yabo ga masu tarbiya da yawa, ga mata masu tarbiya da yawa. Almuhazzabat, jamil. Kun ga jam'i. To mu kalla a gurguje. Darasin mu bai da tsawo. Wa za ta kanta mana ka'ida? Allah ya saka mata da alkhairi, ta samu lada. To ummuna, bismillah. To muna da ladan niyya gaba ɗaya kenan insha Allah. Amin ya rab.
القاعدة: الاسم ينقسم ثلاثة أقسام: مفرد ومثنى وجمع. فالمفرد ما دل على شيء واحد، والمثنى ما دل على شيئين اثنين بزيادة ألف ونون وياء ونون في آخره.
Aw ya'in ummuna, aw ya'in wa nunin.
وفي أو ياء ونون في آخره.
Na'am.
والجمع ما دل على أكثر من اثنين.
Barakallahu fiki ummuna, jazakillahu bil janna, jazakillahu khairan ummuna, jazakillahu bil janna. Alqa'ida, qa'ida ko alismu yanqasimu thalathata aqsam. Suna ya kasu gida nawa? Suna ya kasu gida uku. Mufradun, sai mu sa alama ɗaya. Wa musanna biyu, wa jam'a uku. Haka suna kasu gida uku: mufradun, musanna, jam. Wannan katin haddace shi za a yi yanzu nan. Suna ya kasu gida uku: mufradun, musanna, jam. Fal mufradu, mufrad, ma dalla ala shay'in wahid, shine wanda ya nuni akan abu ɗaya. Mufrad shine wanda ya nuni akan abu nawa? Ɗaya. Wal musanna ma dalla ala shay'ain ithnain. Musanna shine wanda ya nuni akan abu biyu, bi ziyadati alifin wa nuni, ta hanyar ƙara alifun da nun, aw ya'in wa nunin fi akhirih, ko ya'un da nun a ƙarshen sa. Musanna shine wanda ya nuni akan abu biyu ta hanyar me? Ƙara masa alifun da nun ko ya'un da nun a ƙarshen sa. Ko kaman waladun, na ƙara masa alif da nun, waladani, ya'un da nun, waladaini. Babun, na ƙara alifun da nun, babani, ya'un da nun, babaini. Mafhum? Barakallahu fikum. Jamil. Babaini, babani, babaini. Jamil. Wal jam'u, jam'i fa, ma dalla ala akthara min ithnain, shine wanda ya nuni akan sama da abu biyu, ko kaman aqlamun, alƙalimma, abawabun, ƙofofi, auladun, ko yara da yawa. To mu kalli ƙa'ida da sauri, amsila gashi nan layi kaɗan mun gama karatunmu. Albahath: الكلمات الأخيرة في الأمثلة السابقة كلها أسماء. Kalmomi na ƙarshe a misalan da ya gabata dukkaninsu sunaye ne. Wa idza ta'ammalna hadhihi al-asma'a fi amthilati al-qism al-awwal, idan muka lura da waɗannan sunayen a misalan ɓangare na farko, wajadna kulla ismin minha yadullu ala shay'in wahid, zamu ga kowane suna daga ciki yana nuni akan abu ɗaya. Wa yusamma mufradan, ana ce masa mufrad, sunan da ya nuni akan abu ɗaya. Wa idza ta'ammalnaha fil qismi ath-thani wajadna kullam minha yadullu ala shay'ain ithnayn. Lama kalla a ɓangare na biyu, zamu ga kowanne yana nuni akan abu bibbi bibbi bibbiyu. Wa yusamma wa yazidu ala al-mufrad alifan wa nun, sai mutum ya ƙara alif da nun akan ɗayansa. Aw ya'in wa nunan fi akhiri, ko aw ya'an wa nunan fi akhirihi, ko mutum ya ƙara ya'un da nun a ƙarshen sa. Wa yusamma musanna, ana ce masa musanna, wanda ya nuni akan abu biyu. Amma fil qismi thalith fa kullu minha yadullu ala akthara min ithnayn. A ɓangare na uku kuma kowanne yana nuni akan sama da abu biyu. Wa yakhtalifu 'ala al-mufrad imma bi taghyirin fi as-surati kama fi al-mithal al-awwal, yana canjawa daga ɗayansa imma ta hanyar canjawa daga suran shi na farko, kamar yadda ya zo a misali na farko, wannan zamu san shi nan gaba. Aw bi ziyadatin fil akhir kama fil amthilati al-baqiya, ko kuma ta hanyar ƙari a ƙarshen sa kamar yadda ya zo a sauran misalan. Wa yusamma jam'an, sai a ce masa jam'i. Wa sayati lahu tafsil, bayanin sana nan zuwa. Sunan da ya nuni akan abu ɗaya mufrad, wanda ya nuni akan abu biyu musanna, wanda ya nuni akan abu da yawa jam'i. Alhamdulillah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بارك الله فيكم، بارك الله فيكم، وجزاكم الله بالجنة. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya karɓa mana ayyukanmu, Allah ya sanya mana albarka a rayuwarmu, Allah ka sanya mana albarka a iliminmu, Allah ka sanya mana albarka a wannan majalisi namu, ya rabbal alamin. Allah ka sanya mana albarka cikin majalisinmu, ya rabbal alamin. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairal jaza.
آمين يا رب. أجمعين أجمعين. بارك الله فيكم. آمين يا رب. اللهم استجب يا الله، اللهم استجب يا الله، اللهم استجب يا الله، اللهم استجب يا الله. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. أستأذنكم وأستسمحكم وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله.